Ku zo mu je, ku zo mu je, kai, na ce ku zo mu je, ku zo mu je, ku zo mu je. Malam, na ce ku zo mu je, ku zo mu je, ku zo mu je, kai, na ce ku zo mu je, ku zo mu je, ku zo mu je, kai, na ce ku zo mu je, ku zo mu je. Duk ku bar su waƙar mu yanzu za mu fara, yanzu ne za su fara kiran mu babu kyara. Doka tamburan mu yanzu ne za mu fara, yanzu za su zo su ce mu ne rayuwa matasa, mu ne ginshiki da mu ne ake cinye gasa. Sun ɗauka kanmu baya ja, yanzu kowane ƙato zai zo gunmu don ya baza haja. Wasu sun ce ko mun fara ba mai ji, ni da a iya sani na jahili ai baya waƙa. In yana yi gashi nan ya zo mu fara. Ni ma wahalar duniya na sha shi, amma yanzu abinci in zan ci dole sai an sa nama, sannan kuma an haɗa shi da kabeji. Haba abokina, ka tashi ka nemi sana'a, dan manya-manyan ma da shi ne suka fara, domin sai da suka sha wahala kafin su tara. AR mai lokaci waƙa yanzu na ka fara, domin da ita nake sa rai zana tara. Muna jarabawan ba sa ba mu maki. Gayuna kan mu samu damuwa don a waƙa ne wata rana za su ba mu maki. Amma sai kun fita a harkar mata, saboda yanzu nan za su zo su sauya tunaninka. Yanzu za su sa ka zama tamkar wani maroƙi. Su matan kun ɗauka kansu baya ja, je ka ba su, a nan ne za ka san kansu yana ja. Gaskiya gayu ya kamata ku farka, domin da ka je ka ba su kun da ka je ka ba mahaifiyarka. Haba aboki, ka je ka tara kuɗinka, in har ka tara ba abin da zai hana su nime ka. Je ka jarraba ka tabbata, ni ma AR mai lokaci na tabbata.